Wata ƙungiya a nan cikin garin Jos mai suna G11, ƙarƙashin jagorancin Nazifi Abdullahi, shugabanta wanda aka fi sani da Babawo, sun shirya taron suna liyafar cin abinci a ofishin mai gidansu, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Jos Arewa, Shehu Bala Usman, da ke kan titin Bauchi da ke nan cikin garin Jos. Inda suka gayyaci musulmai da Kirista, aka zo aka ci abinci, aka gwangwaje, aka yi shewa, aka yi tafi, aka yi dariya. Kuma an yi takaitaccen tarihin tsohon shugaban ƙaramar hukumar Jos Arewa, Shehu Bala Usman, da abubuwan da ya ma mutane lokacin da yake mulki. Haka zalika, ana cikin taron Shehu Bala Usman ya shigo da tawagarsa, inda aka yi tafi, aka yi shewa, kuma aka ci abinci, aka nuna farin ciki. A cewar su kuma suna nuna goyon bayansu da shugaban ƙaramar hukumar Jos Arewa wanda ya fito ya musu takara a shekara ta 2027, inda suke so ya jagorance su a Jos ta Arewa maso Arewa.
Don wannan yunkuri da ya yi ba wai yin shi ba ne, yin Allah ne don ya taimaka wa al'umma. Mun fada cikin wani lambatu wanda ya kamata ya tsaya ya tsamo mu daga cikin wannan lambatu. To muna roƙon Allah, Allah ya taya shi riko, Allah kuma ya bashi damar fito da mu daga cikin wannan lambatun da muka fada. Mu karanta bismillah da Fatiha.
Taho tare da shi, wadda lokaci ba zai iya bayarwa mu bi baya ɗaya bayan ɗaya ba, don haka a yi haƙuri. Wannan soyayya da kuke nunawa da kuma yadda kuke sa shi akan abin da ya kamata, wadda kuma kun san waye shi, kuma duk fuskokin nan muka gani naku kuna tare da shi, hankalinmu yana kwanciya, don mun san Allah ya so ya yarda, a hankali a hankali wannan kujerar ta kokoli ta wa kenan, shugaba.
Gaskiyar magana shine, duk inda ka ga mata sun ɗauki abu, suna jajanta abu, suna goyon abu, to ka tabbatar da cewa nasara tana wajen. Yau ba maganar kamfen muka zo yi ba, mun zo ne mu ci abinci, mu ga juna, mu ma juna addu'a. Sa'an nan mun daɗe ba mu haɗu ba, kamar su Aisha, mun daɗe ba mu haɗu da ita ba. Yau gashi nan tana gabana, yar gwagwarmaya kenan. Allah ya saka da alkhairi, abubuwan da kike yi Allah ya sa miki a mizani. Amma yana da kyau, kamar yadda Alhaji Sagiru ya faɗa, a fara da mutum domin a ci albarkacin abin da mutum, domin za mu ɗauki roll call, ai layi ake bi. Ba zai yiwu mutumin da aka fara da shi a bar shi a baya ba in an zo cin amfanin abin. Yau gashi abinci an kawo, yanzu ba sai an gama raba abinci a cikin nan ba, sa'an nan wanda suke wajen nan su ma su samu, ko ba haka ba ne? Ba da ma kuna cikin nan kuma. Amma dai abin da nake nufi a nan shine, ai sai mun gama tukunna, sa'an nan mu je mu kai wa wani wanda bai shigo nan ba tukunna, mu ce ga abincin da ya rage, ko ba haka ba ne? Saboda haka mu haɗu a cikin amana. An yi kira yau wajen wata 3 kenan ana ta kiran nan, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Kuma shi ɗan siyasa jarinsa, ku ne jarin ɗan siyasa, mutane. Idan ɗan siyasa ba shi da mutane, to ba shi da jarin komai. Allah ya ji ƙan rai baban Misali Hassan shugaba, ya ce sai dai ka zaɓi abubuwa guda biyu, sai ka zaɓi guda ɗaya a ciki, ko ka zaɓi jama'a ko ka zaɓi kuɗinka. Ka riƙe kuɗinka a cikin aljihu amma baka da jama'a, ko kuma ka yi haƙuri da kuɗin amma kuma kana da jama'a. Sai ya ce amma fa ɗan siyasa jama'an nan su ne jarinsa. So mu mun ɗauki wannan, ko ba gaskiya ba ne? Saboda haka ina muku fatan alkhairi da fatan an yi azumi lafiya ga baki ɗaya, an sha ruwa lafiya. Allah madaukakin sarki.
Daga ƙarshe shugaban ƙungiyar Nazifi Abdullahi, wanda aka fi sani da Babawo, ya yi jawabi kamar haka a wajen taron.
Sunana Nazifi Abdullahi, amma an fi sani na da Babawo. Wato abin da ya janyo hankalinmu, mun ga shi Ambassador Shehu Bala Usman masoyin al'umma ne, kuma ba wariya al'amarinsa, da Kirista da Musulmai duka nashi ne. To mu kuma muna tare da shi, muka ga to ya kamata mu ma mu bi hanyarsa a matsayin wadda muke tare da shi. Shi sa kawai muka ga ya dace sallan nan da aka yi na azumi an sha ruwa lafiya, muka ce a to gwamma mu ma mu kira musulmai da Kirista mu zo mu zauna domin mu tattauna, mu sha ruwa da su, mu ci abinci. Har shi ma muka gayyace shi, shi ma ya zo ya yi. Wannan abin da ya ja hankalinmu kenan, ganin irin abin da yake yi na musulmi da Kirista duka nashi ne.
Ka san ita soyayya haka take, kuma kowa da irin fahimtarsa. Amma mu a yadda muka yi, mu muna so ma a yi koyi da mu ne, saboda wato gari ne wadda yake buƙatar zaman lafiya, kuma ba yadda za a yi gefe ɗaya ya zama cewa su ne aka zauna lafiya. A'a, dole sai mun cuɗi juna. To da haka idan suka ɗauke shi a haka abokanan hamayya, to muna so su ma su yi, dan mu muna.